Wazirin Katsina Sani Abubakar Lugga ya ajiye muƙaminsa. Zanga-zangar ƙin jinin yaƙi ta ɓarke a ƙasar Rasha. Rahoto na musamman akan alkukin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato Mihrab. Yau 24 ga watan Rajab, shekarar 1443 da hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan Fabrairu ta shekara 2022 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Fassara daga Daily Trust. A ranar Alhamis 24 ga watan Fabrairu ne wazirin masarautar Katsina Alhaji Sani Abubakar Lugga ya yi murabus daga mukaminsa na wazircin Katsina. Sarkin yaƙin masarautar Alhaji Ibrahim Ifo, wanda shine kuma sakataren masarautar, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce masarautar Katsina ce ta fara aikewa wazirin da takardar neman bayani akan wasu kalamai da ya gabatar a Ilori na jihar Kwara. Wazirin Katsina ya yi jawabi ne a wajen wani taro kan matsalolin tsaro da jihar Katsina ke fama da su, inda ya ce ƙananan hukumomi bakwai ba sa hannun gwamnati, kuma hakimai da shugabanni sun yi ƙaura daga wuraren zuwa birnin Katsina. Sarkin yaƙin ya ce ko da aka aika wa wazirin saƙo, sai ya aiko da takardar ajiye aiki kafin ya bayar da amsa kan bayanai da aka nema a ji daga bakinsa. Alhaji Ibrahim Ifo ya ce masarautar ta Katsina ta nemi ƙarin bayani daga bakin Alhaji Lugga ne saboda bayanan da ya yi a Ilorin sun tayar da hankalin al'ummar jihar. Sannan kuma wasu abubuwan da ya faɗa ba daidai ba ne. A matsayinsa na mai riƙe da babbar sarauta, ya kamata duk abin da zai faɗa da ya shafi jama'a ya zamo masarautar tana da cikakkiyar masaniya a kansu. A yanzu haka Alhaji Ifo ya ce masarautar Katsina ta amshi buƙatar yin murabus ɗin wazirin, kuma nan ba da jimawa ba za ta naɗa sabon wani wazirin. Rahoto na musamman. Tarihi ga kowace al'umma shine fitilarta, domin shine yake haska ci gabanta ko kuma koma bayanta. Duniya ta himmatu wajen tattara abubuwa na tarihi domin baiwa al'ummar da za ta zo a bayanta haske da jajircewar da suka gabatar. Addinin Musulunci na ɗaya daga cikin turaku na dawwamar abubuwan tarihi a wannan duniyar. A yau a rahotonmu na musamman muna ɗauke da bayanai akan alkukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da wakiliyarmu Amina Abubakar. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sadarwa na zamani www.arabhausatv.com. Ku dakace mu.
Mihrabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani alkuki ne da yake cikin rauda maɗaukakiya wanda yake kusa da mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren hagu, wato a cikin masallacinsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A haka ne wani malami kuma mai kula da sashen yawon buɗe ido da adana ababen tarihi da tabbatar da ci gaba na Jami'ar Malik Sa'ud da ke garin Riyadh, babban birnin na Saudi Arabia, Dr. Muhammad Asubai'i ya ambata cewa shi dai wannan mihrabi na Annabi shine wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah tun bayan da aka juya alƙibla zuwa Ka'aba maɗaukakiya. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a kusa da wani kututture wanda ake kira da kututturen Nana Aisha, ya sallaci wasu raka'o'i ƙididdigaggu, sannan ya koma cikin alkukinsa ya yi sallama. Ya ƙara da cewa shi wannan mihrabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance ginanne ba sai bayan wafatinsa alaihi salatu wassalam. Sannan aka sanya alama da take nuni da cewa wannan wurin shine inda yake tsayuwa ya yi sallah, wato wani kututture daga ɓangaren damar mai sallah.
Kuma ya ƙara da cewa malamai sun himmatu wajen kiyaye inda mutum zai tsaya ya yi sallah, babu wani canji da aka samu na ƙari ko ragi a haɗuwar tasu. Ya ci gaba da cewa bayan shuɗewar wasu lokuta, wannan wuri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah ya kasance kamar kwatankwacin wani tafkin ruwa ne wanda ya kai tazara zira'i 1 tsakaninsa da sahun farko na mamu, saboda daidaita da kuma yawan ƙasar da take cikin rauda. Kamar yadda ya kasance a gaban wannan tafki akwai wata dirka da aka yi wa ado kuma aka jingina ta a jikin wasu tsayayyun dirkoki. Ya ci gaba da cewa manyan littattafan musulunci sun yi nuni da cewa kafintoci ne suka ƙirƙiro sana'ar ƙera wannan alkuki wanda aka fi sani da mihrabi. Wannan mihrabi ɗauke yake da rubutun bismillah da ayatul kursiyu a jikinsa, wato daidai inda liman yake fuskanta. Sannan daga bayan ƙofarsa an rubuta bismillahir rahmanir rahim kuma da kuma ayar da Allah maɗaukakin sarki yake cewa قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها صدق الله العظيم. Dr. Muhammad Asubai'i ya ce, kamar yadda littattafan suka yi nuni da cewa lallai wannan mihrabi yana ɗauke da launin bulu mai haske, an kuma ƙawata shi da ado na zinare wanda mai kallo baya gajiya da kallonsa. Ya ƙara da cewa an sanya wani yadi a cikinsa wanda aka yi shi da alhariri, wato irin yadin da aka sanya a jikin ɗakin Allah mai girma wanda yake ɗauke da ado mai walwali. Daga samansa kuwa da hagunsa da dama har zuwa inda ya haɗu da rauda an sanya wasu maɗaukai wanda ake ɗora ƙananan fitilu da suke haskakawa da daddare. Sannan ya ci gaba da cewa ya bayyana wannan mihrabi ya kasance cikin wannan yanayi bayan gobarar farko da aka yi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 654 bayan hijira. A zance mafi rinjaye kuma yana nuna cewa Sarki Bibras shine ya yi umarni da ƙera wannan mihrabi. Sarkin ya himmatu wajen raya ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da canja mumbari mai tsananin kyau da kwarjini. Tare da haka bai ɗauke kansa wajen baiwa shi kansa mihrabin muhimmanci ba. Ya sake nuni da cewa mihrabin na Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe a cikin wannan yanayi ba har sai da aka yi gobara ta biyu a masallacin nasa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, a shekara ta 886 bayan hijira. Lokacin ne Sarki Ashraf ya yi umarni da sake yin mimbarin wanda yake ɗauke da ƙirar ƙarau mai launin jan hankali wanda ya ninka na farko kyau da kwarjini. Bayan wani dogon lokaci wannan mihrabi bai gushe ba, yana nan akan yanayin da wannan sarki ya yi umarni da gina shi, tare da cewar ana gudanar da wasu 'yan sauye-sauye da gyare-gyare, amma dai yana nan a yanayinsa har zuwa wannan lokaci. Wannan mihrabi yana ɗauke da rubuce-rubuce da kwalliya wanda yawancinsu suke nuni da saƙo na mulki, kuma dukkan waɗannan rubuce-rubuce ayoyi ne daga Alƙur'ani mai girma, wanda zuwa yanzu babu wani canji da aka samu tun bayan da aka rubuta su.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوسا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم مستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Yanzu ƙarfe 4 da minti 10 a agogon Saudiya, ƙarfe 1 da minti 10 a agogon GMT da Ghana. Ƙasashen waje. A yayin da ake can ana gwabza yaƙi na Ukraine bayan biyo bayan har-haren da Rasha ta ƙaddamar a can kuma Rashar, ana ta samun ƙaruwar masu zanga-zangar ƙin jinin yaƙi a kusan garuruwa da birane 40 a faɗin ƙasar. Aƙalla mutum 735 aka kama a wuraren waɗannan zanga-zangar a faɗin Rasha a ranar Alhamis, da suka hada da fiye da 330 a Moscow, a cewar Orbit Info da ke bin diddigin waɗannan waɗanda aka kama a zanga-zangar 'yan adawar. Rahotanni na cewa an samu ɓarkewa mummunan fada a gabashin Ukraine bayan da dakarun Rasha suka kutsa ƙasar. Ukraine ta ce manyan motocin yaƙi na Rasha sun shiga ƙasar ta wurare da dama, ciki har da ta yankin Crimea da ta mamaye, sannan kuma da Belarus daga ɓangaren arewa. Mazauna birnin na biyu mafi girma a ƙasar, Kharkiv, sun ce ana jin tagogin gidaje suna ta girgiza sakamakon ɓarin wuta da rokoki da fashewar ababen fashewa a ba ta kashin da ya ɓarke a tsakanin sojojin Ukraine da sojojin ƙasar Rasha. Gwamnatin Rasha ta ce ta kai hare-hare da makami mai linzami a kan sansanin soji da filayen jirage na sama da suka hada da babban filin jirgin sama na Kyiv da kuma filin jirgin Ivano Frankivsk da ke yammacin ƙasar. Da yake sanar da ƙaddamar da farmakin na soji, shugaba Putin ya yi gargaɗin cewa duk wani tsoma baki ko katsalandan da wata ƙasa za ta yi, za ta gamu da martani da bata taɓa gani ba a tarihi. A martaninsa, shugaban Amurka Joe Biden ya ce za a ɗora wa Rasha alhakin duk abin da ya biyo bayan akan har-haren da ta gabatar na ba gaira ba dalili. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da ƙaddamar da hare-hare a gabashin Ukraine, yana mai cewa ya ɗauki matakin ne a matsayin martani ga barazanar da Ukraine ta yi gare shi. Hare-haren na Rasha na zuwa ne kwanaki 2 bayan da Rasha ta ayyana wasu yankunan ƙasar ta Ukraine biyu a matsayin masu cin gashin kansu, inda ta tura dakarunta da sunan kare lafiyar al'ummomin yankunan guraren. Yayin da yake sanar da sabon mataki da suka ɗauka da safiyar yau Alhamis, Putin ya yi gargaɗin ƙasashen duniya da kada su tsoma musu baki a lamarin. Cikin wata sanarwa da ya yi ta kafar talabijin, Putin ya ce duk wanda suke adawa da matakin da Rasha ta ɗauka a yankin Donbass za su fuskanci mummunan sakamakon da ba su taɓa gani ba. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa cikin wata sanarwa cewa al'ummar Ukraine na shan wahala daga har-haren da dakarun Rasha ke kaiwa ba tare da sun aikata komai ba. Biden ya ƙara da cewa zai tattauna da shugabannin ƙungiyar G7 kafin su sanar da ƙarin matakan da Amurka da ƙawayenta da abokan hulɗarta za su ɗauka a kan Rasha bisa musgunawa da take yi wa Ukraine da barazanar zaman lafiya a faɗin duniya. A rana mai kama da ta yau, 25 ga watan Fabrairu shekarar 1945, aka kafa Jam'iyyar Al'ummar Sudan ta hannun Abdulrahman Mahdi, shugaban Jama'atu Ansarul Mahadiyya.
A shekarar 1966 aka ayyana Nuruddin Atasi a matsayin shugaban ƙasar Syria bayan kwana 2 da juyin mulki. A shekarar 1984 ƙasar Amurka ta kwashe sauran sojojinta daga Lubnan, Beirut. A shekarar 1899 Julius Reuters ya mutu, wanda ya kafa gidan jaridar Reuters. A shekarar 1975 Elijah Muhammad, shugaban haɗin kan musulmai a Amurka, ya mutu. A shekarar 1980 Ahmad Ashukiri, wanda ya kafa ƙungiyar neman 'yancin Falastinu, ya mutu. A duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarun. Ga muhimman kanun labarun. Wazirin Katsina Sani Abubakar Lugga ya ajiye muƙaminsa. Zanga-zangar ƙin jinin yaƙi ta ɓarke a ƙasar Rasha. Rahoto na musamman akan alkukin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zancen hikimar mu a yau, al'arwahu junudun mujannada, wato soyayya gaman jini. Kun saurari labaran daga naku Nasir Bunyamin Muhammad Makwarari.